Wancan, wannan, ita, shi, sala. Waɗannan su ne kalaman da wasu iyaye ke amfani da su wajen kiran sunayen yaransu na fari. Shin alkunya ce ko sabo ƙin kiran sunan ɗan fari a zamanin da? Bincike ya nuna cewa ƙin kiran sunan ɗan fari na daga cikin al'adar Malam Bahaushe. Tsananin alkunya da kara, sai dai ‘yan uwan iyaye su dinga ɗa da shi. A cewar binciken, shi fa ɗan fari ko da goyon shi aka yi aka ce kawo shi mu gani, za ta kama goyon ta kwance ba tare da ta riƙe ba, sai dai su su riƙe don kar ya faɗi. Wasu lokuta kuma ko abu mai haɗari yaron zai je ya taɓa, sai uwar ta kau da kai idan akwai mutane a wajen, sai dai su su ɗauke shi kar ya ji ciwo. Irin wannan al'ada ta mutanen da tana nuna irin tsananin alkunya da ke tsakanin iyaye da ‘ya'yayensu na fari. Masanin al'adu Farfesa Umar Aliyu Bunza ya jaddada cewa rashin kiran sunan ɗan fari ba wani abu ba ne na ƙirƙira, illa nuna tsantsar alkunya ta Malam Bahaushe. Kuma sau tari idan akwai kishiyoyi a gida, za ka ga a ɗakin kishiyar uwar zai tashi ba wajen mahaifiyar tasa ba saboda tsananin kunya. Shin ‘ya'yan fari ne ku? Yaya alaƙar ku da mahaifiyarku? Tana nuna muku irin wannan alkunyar? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.